Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan majalisi mai albarka wanda muke tafsirin Alkur'ani a wannan wata mai albarka na Ramadan. Yau muna ranar Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu a jiya, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mulk, wanda a jiya mun karanta aya ko mun tsaya akan aya ta 19 a cikin wannan sura mai albarka. A yau za mu tashi daga kan aya ta 20. Amman haza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A jiya Allah maɗaukin sarki ya ba mu labari akan waɗanda suke ko kuma nimar da Allah maɗaukin sarki ya musu. Aka ce, shin ko za ku aminta wanda yake cikin sama ba zai iya kifar da ku ba, ma'ana ya kifar da ku a cikin ƙasa, kun aminta da hakan a lokacin da take girgiza ita wannan ƙasa?
Ko kuma a'a, kun aminta wanda yake cikin sama ba zai aiko da iska wacce take ta guguwa ba a gare ku, iska mai ƙarfi wacce akwai duwatsu a cikinta, da sannu za ku san yaya gargaɗina yake. Sai Allah ya ce haƙiƙa waɗanda suka mana wanda suka gabace ku sun ƙaryata daga cikin al'ummatai, kuma sun ga ta yaya inkari na ya kasance a gare su. Allah sai ya ce ba za ku duba zuwa ga tsuntsaye ba da suke a saman su, ko kuma ba za su yi duba zuwa ga tsuntsayen da suke saman su ba, wanda suke suna buɗe fuka-fukansu kuma suna ma'ana rufe fuka-fukansu, ba wanda yake riƙe su sai Allah ar-Rahmanu. Domin shi Allah maɗaukin sarki ya kasance mai gani ne ga dukkan komai. To a yau sai Allah ya ci gaba da cewa amman hazal lazi huwa jundul lakum, ko kuma wane ne wanda zai zamto mayaƙi a gare ku, shine jundu wanda zai kare ku, yansurukum min dunir Rahman, wanda zai taimake ku kuma bayan Allah ar-Rahmanu. Inil kafiruna illa fi ghurur, su kafirai ba su kasance ba a cikin komai face illa fi gurur, face a cikin ruɗi. Shine inil kafiruna, kafirai ba su kasance cikin komai ba illa fi gurur, sai a cikin ruɗi. Amman hazal lazi yarzuqukum in amsaka rizqa, ko kuma wane ne wanda zai azurta ku idan ya riƙe arzikinsa, shi Allah madaukin sarki. Ana nufin idan ya riƙe abincin da yake baku da kuma arzikin da kuke samu daga Allah madaukin sarki, in Allah ya riƙe wa zai baku? Ballatu fi utuwin wa nufurin, Allah ya ce hakika sun zurfafa, shine lajju din. Al'amarin shine lajju fi utuwin, sun zurfafa a cikin abin da yake girman kai, shine utuwin, wa nufur, da kuma gujewa daga abin da yake gaskiya. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi, shin wanda yake tafiya a kife akan fuskarsa ahada shi ya fi shiriya, an yamshi sawiyan akan wanda yake tafiya a daidaice, mana a daidai a miƙe, ala siratin mustaqim, akan hanya wacce take miƙaƙƙiya. Haka Allah ya tambaya, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahada an yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, shin wanda yake tafiya kifa akan fuskar sa shi ya fi shiriya fiye da wanda yake tafiya daidai akan hanya wacce take miƙaƙƙiya? Qul huwa allazi ansha'akum, kace shine wanda ya farar da halittar ku lokacin da ba ku nan, ma'ana ba ku nan, Allah ya farar da ku. Waja'ala lakum as-sam'a, sannan ya sanya muku ji, wal absara da gani, wal af'ida da hankali, shine wal af'ida da hankali da kuma abin da zai mana fahimta, shine af'ida. Qalilan ma tashkurun, Allah ya ce kaɗan ne suke godewa daga cikin bayi. Qul huwa allazi zara'akum, kace shine wanda ya halicce ku, ma'ana ya ƙera ku, ya shuka ku, shine zara'a, shine wanda ai khalaqakum kina ake nufi, shine wanda ya halicce ku fil ardi, a cikin ƙasa, wa ilaihi tuhsharun, kuma zuwa gare shi za a tashe ku lokacin da za a hisabi. Wa yaquluna mata hazal wa'adu, suna cewa yaushe ne wannan alkawarin zai kasance, alkawarin tashin alkiyama, haka kafirai suke cewa, in kuntum sadiqin, idan kun kasance kuna da gaskiya a cikin da'awar. Qul innamal ilmu inda Allah, kace kadai ilimi yana wajen Allah na tashin alkiyama din, shine yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntaha. Allah shi ya san lokacinta. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, ko to shine ake magana akan ita wannan alkiyama, suna tambaya wa shine za a tashe ta. Qul inna ma ilmuha inda rabbi, a can la ma'ana la yajliha li waqtiha illa hu.
Ba wanda ya san lokacin hakikanin tashin ta sai shi Allah madaukakin sarki. To shi yasa ana aka ce kul, ka ce, innamal ilmu indallah, kadai ilimi yana wajen Allah madaukakin sarki. Wa innama ana nazirun mubin, kuma ni kadai, ma'ana ni na kasance nazirun ne mubin, mai gargaɗi ne mabayyani. Amma wai in san ilimin tashi alkiyama da alƙawarin da aka yi musu ban sani ba, tunda suna tambaya. Wa inna ma ana nazirin, kadai ni na kasance mai gargaɗi ne mubin, mabayyani. Falamma ra'awhu zulfatan, lokacin da suka ganta a kusa kusa, ita wannan azaba kusa da fuskar su, zulfatan kenan, shine falamma ra'awhu zulfatan, lokacin da suka ga wannan azaba a kusa kusa a ranar kiyama an doso musu da ita. Sai a tujuhul lazina kafaru, sai fuskokin waɗanda suka kafurce suka yi muni, suka yi baki kirin. Wakila hadha allazi kuntum bihi tad'un, sai aka ce wannan fa shine abin da kuka kasance kuna gaggauto shi, kuna mana kuna so a kawo muku shi a kusa, to gashi nan. Wasu malamai suka ce wakila hadha allazi kuntum bihi tad'un, aka ce wannan shine abin da kuka kasance kuna ƙaryatawa da shi, ko kuma ya zama to fasara ta biyu, wannan shine abin da kuka kasance kuna gaggauto shi, ma'ana a gaggauto da saukarsa ko zuwansa. Wannan shine waɗannan ayoyi masu albarka. A cikinsu Allah maɗaukin sarki yana faɗa game da mushrikai waɗanda suka bauta wa waninsa daga cikin gumaka da suke bautawa da abubuwan da suke shirka da su, suna nema daga wajensu wanda zai taimake su ko ya azurta su. To sai Allah ya musu inkari akan abin da suke ƙudurcewa, ba za su taɓa samun wannan abin da suke fatan samu ba a wajen waɗancan allolin nasu da suke bauta saɓanin Allah subhanahu wataala. Sai aka ce amman hadha allazi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman, shin wane ne wanda ya zamto mai taimako a gare ku, ma'ana mayaki wanda zai taimake ku min dunir Rahman, kuma bayan Allah ar-Rahman? Ana nufin ba ku da wani saɓanin Allah, wani majibinci ko mai taimako wanda ba Allah ba. Inil kafiruna illa fi gurur, Allah ya ce kafirai ba su kasance cikin komai ba face cikin ruɗi. Ana nufin su wannan abin da suke su ruɗi kansu ne, amma wannan zato da suke ba zai taɓa tabbatuwa ba. Sai Allah ya ce amman hazal lazi yarzuqukum in amsaka rizqa, ko kuma wane ne wanda zai azurta ku idan ya riƙe arzikinsa shi Allah maɗaukin sarki. Ana nufin idan Allah ya yanke arzikinsa daga gare ku, waye zai azurta ku bayan shi Allah maɗaukin sarki? Ba wani ɗaya da zai ba ku ko ya hana ku ko ya azurta ku ko ya taimake ku idan ba Allah subhanahu wata'ala ba. Ba shi da abokin tarayya a cikin wannan. Alhalin kuma duk da haka sun san hakan, amma duk da haka suke bauta wa waninsa. Da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum, ko da Allah yake cewa ku bautawa, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun, allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ya ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kada ku sanya wa Allah kishiyoyi alhalin kuna sane, wanda kuke bautawa duk ga ni'imomin da ya muku nan. To a nan ma sai aka ce duk da ya musu waɗannan, sun san cewa in Allah ya riƙe arzikinsa da taimakonsa da agajinsa da ciyarwarsa, ba su da wani wanda zai ba su wannan abubuwa saɓanin Allah madaukakin sarki. Sai Allah ce ballatu, ai ana nufin sun ci gaba cikin abin da yake ƙetare iyakarsu da kuma abin da yake ɓatansu, sun zurfafa lattu, sun zurfafa, sun ci gaba cikin wannan batan nasu, fi utuwin wa nufur, a cikin girman kai da kuma gujewa daga abin da yake na gaskiya da aka zo musu da shi, ba sa taɓa sauraron gaskiya, ballantana masu bita. Sai ya ce Allah yake cewa afa may yamshi mukibban ala wajhihi ahada an may yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Wannan misali ne Allah ya buga ga wanda yake mumini da kafiri.
Shi kafiri misalinsa shine kamar wanda yake tafiya a kifa akan fuskarsa. Lokacin da yake tafiya akan fuskarsa a kife, baya taɓa tafiya akan daidai, bai san inda zai je ba, bai san inda ya nufa ba, sannan kuma bai san menene kwaɗayin da yake zai je wajensa. To Allah ya buga misali da kuma shi an mayyamshi sauyan ala siratin mustaqim, da wanda yake tafiya a daidaice, ma'ana a daidai akan hanya miƙaƙƙiya, ana nufin mumini wanda yake tafiya akan hanya miƙaƙƙiya a ranar alƙiyama, ko kuma hanyar da ya zamto miƙaƙƙiya, hanya wacce take mabayyaniya, wanda shi a karan kansa a daidaicen yake, haka ma hanyar da ya bi a daidaice take, kuma wannan hanyar za ta kai shi zuwa ga me? Aljanna. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi. Wata rana sai aga ya zana dogon layi, sannan ya zana ƙananan layuka a gefe, a gefen wannan dogon layi, sai ya ce wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Wannan ita ce tafarki na, wannan shine hanya ta, ku bi ta, kada ma'ana kada ku bi ƙananan hanyoyi sai su raba ku da hanyar Allah. To shine zanan da Allah manzo Allah ya kai wannan layin da ya zana dogo, sai ya ce haza sabilullah, wannan ita ce hanya Allah, in ka bi ta za ta kai ka har zuwa aljanna. Wannan ƙananan hanyoyin su ne hanyoyin shedan. Kowace hanya akwai shedan da yake kira zuwa gare ta. To a nan shine aka ce zaka taba an kwatanta, an buga misali akan wanda yake kafiri da mumini. Shi kafiri shine kamar wanda yake tafiya a kifa akan fuskarsa, baya taɓa daidaita, ta bai san inda zai je ba, bai san ina ne daidai ba. Da kuma wanda yake shi a daidai yake tafiya a miƙe akan hanya wacce take siratin mustaqim, wacce za ta kai shi zuwa ga aljanna. To za ka daidaita su? To sai Allah ya ce ba zai taɓa daidaituwa ba. To shi ne abin da ake nufi. Wata aya Allah yake cewa ubshirul ladzina zalamu wa azwajuhum wa ma kanu ya'buduna min dunillahi fahaduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun. Allah yake cewa za a tashi waɗanda suka yi zalunci, wanda suka zalunci kansu, su ne kafirai, da matansu, ma'ana da dukkanin danginsu, da wanda suke ‘yan uwansu, da duk abin da suke bautawa saɓanin Allah maɗaukin sarki. Fahaduhum ila siratil jahim, za su kai su zuwa ga hanyar wutar jahim, wutar jahim. Maimakon ana aka ce an manyamshi sauyan ala siratin mustaqim, su kuma fahaduhum ila siratil jahim, za su kai su zuwa ga hanyar wutar jahim. Waqifuhum, za a tsaida su a ranar kiyama. Innahum mas'ulun, za a tambaye su. Ma lakum la tanasaru bal hum al-yawma mustaslimun. Saboda haka wannan shine abin da ake nufi. Bal lajju fi utin wa nufu afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahada amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hadisi ya zo, hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaya Allah madaukin sarki zai tashi mutane akan fuskokinsu da aka faɗa a cikin Alkur'ani? Sai manzo Allah yake cewa wannan wanda yasa suke iya tafiya akan kafafuwansu, shin ba shi da iko akan yasa su yi tafiya akan fuskokinsu? Ai wanda yasa suka yi tafiya akan kafa, to haka zai ba su ikon su yi tafiya akan fuskokin nasu a ranar kiyama. In dai har za a ba su ikon wancan, to wannan ma mai sauƙi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da manzo Allah ya faɗa. Wannan hadisi ne sahihi wanda Bukhari da Muslim suka rawaito shi. To sai aka ci gaba da cewa qul huwa allazi ansha'akum, kace shine wanda ya farar da halittar ku, wanda da ba ku kasance komai wanda ake ambato ba. Shi yasa Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Shin wani zamani bai zo wa dan adam ba wanda lam yakun shay'an mazkura, bai zamto abin da ake ambatansa ba, ba a san shi ba kwata kwata. Inna khalaqna, ma'ana inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi wa ja'alnahu sami'an basira. Allah ya ce hakika mun halicci dan adam daga amshajin naftalihi min nutfa, shine maniyi Wanda yake amshajin, wanda aka cakuɗa shi na namiji da na mace, na butalihi, za mu jarabce shi. Shine huwa ma'ana allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Nabtalihi faja'alnahu sami'an basira, muka sanya shi mai ji ne kuma mai gani. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya ce hakika muka shiryar da shi zuwa ga hanyoyi guda biyu, ko dai imma shakiran, ko ya gode wa Allah, wa imma kafura, ko ya kafurce. Wa hadainahu najdain, kamar yadda Allah ya faɗa wata aya. To shine inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira. Allah ya ce hakika mun tanadar wa kafirai salasil, sarƙoƙi, wa ma'ana salasil wa aglalan, da kuma kukumai da za a sanya su, wa sa'ira, da wutar sa'ira. To shine ana ake nufi ana tuna musu Allah shine wanda ya farar da halitta ku wanda babu ita da, shine an sha'akum, an sha'a shay, ma'ana a farar da abun da babu shi kwata-kwata. To shine ake nufi huwallazi, ma'ana qul huwallazi ansha'akum, kace shine wanda ya farar da halittar ku a karan farko. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, sannan kuma ya sanya muku ji da gani da hankali wanda za ku riski abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba. Kalilan ma tashkuruna, amma kaɗan ne wanda suke godewa. Ya karanta da duk wannan ni'imomin da Allah ya musu, ma'ana kaɗan ne suke yi wa Allah biyayya, suke misalta abin da yake umarninsa, sannan kuma suke barin abin da Allah ya tsawa a kansa. To shine me kalilan ma tashkurun. Sai Allah ya ci gaba da cewa qul huwal ladzi zara'akum fil ardi, hakika shine wanda ya halicce ku a cikin ƙasa. Wasu malaman suka ce zara'a ana nufin bathakum wa nasharakum fi aqdaril ardi wa arja'iha ma'a iktilafikum, ma'ana ma'a iktilafu alsinatikum fi lugatikum wa alwanikum. Saboda haka ana nufin wasu malamai suka ce shine wanda Allah shine wanda ya yaɗa ku, ya watsa ku a ɓangarorin ƙasa, dukkanin abin da yake na ƙasa da abin da yake duniya. Kamar yadda Allah ya faɗa a cikin wata ayar, wa min ayatihi an ma'ana wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafi alsinatikum wa alwanikum. Yana daga cikin ayoyinsa khalqus samawati wal ardi, halittar da Allah ya ta sama da ƙasa, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma sabawa harasanku da launukanku na halitta. Domin wasu yare kaza suke ji, wasu yare kaza suke ji, sannan kuma wa alwanikum, launinku ya samu saɓani, wasu farare ne, wasu baƙaƙe ne, wasu gajeru ne, wasu dogaye ne, wasu kaza ne. Shine waqtilafu alsinatikum wa alwanikum. To a nan shine qul huwa allazi zara'akum fil ardi, kace shine wanda ya halicce ku a cikin ƙasa. Da ya halicce ku a cikin ƙasan nan sai ya watsa ku a ɓangarorin wannan ƙasa ɗin, tare da saɓawar harasanku da lugaɗinku da launinku da halayenku da kuma yanayin halittarku da surorinku gaba ɗaya. To sai Allah ya ce wa ilaihi tuhsharun, zuwa gare shi za a tashe ku, ma'ana za a tattara ku bayan wannan saɓanin da kuka yi, wannan yana wancan ƙasa, wannan yana wannan ƙasa, wannan yana wannan ƙasa, duk sai a haɗa ku a tattara ku, sai a tashe ku tashi guda ɗaya, domin mai ku tashi a gaban Ubangijinku domin ya muku hisabi a wannan rana, rana alƙiyama. To shine wa ilaihi tuhsharun, a ranar za a tattara ku domin kowa ya girba abin da ya shuka. Wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin, suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin zai kasance idan kun kasance masu gaskiya. Ana nufin abin da suke nufi, yaushe ne wannan rana da ake ba mu labarin ta za ta kasance, yaushe za ta kasance rana alƙawari ta alƙiyama. Shi yasa wata aya Allah yake cewa wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin qul yawmal fatihi la yanfa'u allazina kafaru imanuhum wa la hum yunzarun fa a'rid anhum wantazir innahum muntazirun. To a nan shine aka ce wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin, sai aka ce qul innamal ilmu indallah, kace kadai ilimi yana wajen Allah na tashin wannan almana, na zuwan wannan alƙawari na wannan rana ko wannan azab. Ilimin yana wajen Allah kadai, Allah shi ya sani, ba wanda ya san ta'ayin ayyanannen lokaci in ba Allah ba.
Cewa ga ranar da za a sauka musu da wannan azaba da suke gaggauta ta, ko ga ranar da za a tashi alkiyama da suke fatan zuwa. Qul innamal ilmu indallahi wa innama ana nazirun mubin. Yace kadai ni fa mai gargaɗi ne wanda yake mabayyani, ai ba abin da yake kaina face isar da sako wanda Allah ya dora mu, kuma na isar da sako a gare ku. Ma ala rasuli illa al balagul mubin. Ba abin da yake kan manzon Allah sai idan ma'ana sai isar da sako wanda yake mabayyani. Shi yasa aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aka ce baka iya isa, ma'ana baka iya shiryar da wanda ka so, ka kinsa masa wannan shirya a zuciyarsa ya karɓa ya imani, sai in Allah ya so shi yake shiryar da wanda ya so. Wannan ko aya ta sauka ne lokacin da ammansa ya mutu, mazala ya yi bakin ciki bayan Khadija radiyallahu anha matarsa ta rasu. A wannan shekarar dai ammunsa Abu Talib shi ma ya rasu a wannan lokaci. Ya yi bakin ciki ƙwarai da gaske, aka kira wannan shekara Amul Husn, shekarar bakin ciki. Ya rasa matarsa wacce ya fi so daga cikin matansa, sannan ya rasa ammunsa wanda yake ba shi kariya a rayuwa, musamman ɓangaren abin da yake kafirai. To sai ya bakin ciki ya zo lokacin da yake kwance yana shimfiɗar ajali, shi wannan ammun nasa ya ce, ya am, qul la ilaha illallah kalmatan uhajju laka biha inda Allah. Ya ce, ya kai amina, ka faɗi kalmar la ilaha illallah, kalma ce wanda in ka faɗe ta zan iya riƙe hujja, in kafa hujja da ita a wajen Allah akan ka, zan iya cecen ka da ita a wajen Allah. To akwai gungun manyan kafirai, shugabannin kafirai sun kewaye shi, sai ya rasa ya zai faɗi wannan kalma ɗin, sai ya kalle su, sai ya kalli annabi. Can sai suka ce masa, a tara gaba an millati Abdul Muttalib? Suka ce masa, za ka kyamaci addinin iyaye da kakanni, za ka bi wannan bawan Allah da ya zo da sabon addini? Ta yaya iyaye da kakanni sun zo da addinin su tun can can da, amma za ka zo rana aka karɓi kalma? Da ƙarshe ya ce, ana ala millati Abdul Muttalib. Da ƙarshe ya ce, ba zan karɓi wannan kalma ba, ba zan faɗe ta bayan ma'aikin Allah, ina nan akan wannan addinin Abdul Muttalib. Shine wannan shirka da kafircin da suke kai. Ya ce ba zai shiga musulunci ba, sai ya mutu. Ba lokacin manzo Allah shine ya bakin ciki ƙwarai da gaske. Shine aka ce baka da damar da za ka shiryar da wanda ka so, shirya ka sa masa a zuciyarsa ya karɓa, sai in Allah ya so sai ya zama mai ka kira shi kuma ya karɓa. Can aka ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, hakika kai kana shiryar da mutane zuwa ga hanya miƙaƙƙiya, ma'ana kai kake faɗa musu hanya miƙaƙƙiya wacce za su bi, sai Allah ya kimsa wanda ya so ya karɓa kuma ya dace. To shine wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To shine aka ce wa inna ma ana nazirun mubin, mahallin shahid, kadai fa ni na kasance mai gargaɗi ne mabayyani. Iya abin da zan iya muku shine ne muku gargaɗin azabar Allah. Idan kun karɓa ya amfane ku, idan ba ku karɓa ba kun yi wa kanku, ni ba ruwana, na isar da saƙona. Manzo Allah ya isar da saƙo. Falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladzina kafaru, yayin da suka ganta wannan azaba zulfatan a kusa kusa, ta kusanto su, ta doso su. Si'at wujuhul ladzina kafaru, sai fuskokin waɗanda suka kafurce suka yi muni, suka munana. Ana nufin a ranar alkiyama lokacin da suka ga wannan azaba a fili, a yanan ra'ayal ain, suka ganta ba ƙarya, gashi nan abin ya zo, ba wai ƙarya ake musu ba. To a wannan lokaci aka kusanto musu da azabar, aka ce li anna kulla ma huwa atin atin wa in dala zamanuhu, domin duk abin da aka ce zai zo sai ya zo, ko da zamanin abin yayi nisa, daren dadewa daren dadewa sai ya zo. Kamar shine karin magana da Hausawa suka ce, din nisan jifa ƙasa zai faɗo. Wa kullu ma huwa atin atin, wa kullu ma huwa atin qaribun. A wata faɗar bana nufin sun ga wannan azaba an zo musu da ita, kuma duk da abin da suka yi na ƙaryatawa a rayuwarsu ta duniya, to amma kuma ga abin da aka halatto musu da shi na wannan azaba. To shine si'at wujuhul ladzina kafaru, sai fuskokin waɗanda suka kafirce sai su yi muni, su ma na su rashin kyau, su baki kirin. A wata aya Allah yake cewa wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibu.
Wa badalahum sayyi'atu ma kasabu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Zai bayyana a gare su daga Allah abin da ba su tsammanin zai same su. Sun ɗauka wai ba gaskiya ba ne. Ita azabar da ake gaya musu sun ɗauka tatsuniya ce, sun ɗauka wasa ake musu, sun ɗauka ba gaske ba ne. To zai bayyana a gare su daga Allah abin da ba su taɓa tsammanin zai bayyana musu ba. Sannan zai bayyana a gare su munanan ayyuka, mummunan al'amari saboda abin da suka kasance suna aikatawa, kuma zai tabbata a gare su azaba Allah wa haqa bihim ma kanu bi yastazi'un, saboda abin da suka kasance suna yin isgidi a duniya za a tabba wacce za a shigar da su cikin ta a wannan rana. To sai a ce wakila hazal ladzi kuntum bihi tad'un, za a ce da su wannan fa shine abin da kuka kasance kuna gaggauto shi na azaba, to ga ta zo, ƙarshen al'amari ya ƙare. Sai Allah ya ci gaba da cewa
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين.
Allah ya ci gaba da tuna musu ni'imomi da ya musu, yake cewa kul ka ce ara'aytum, ya kuke gani, in ahalakani Allah, idan Allah ya halakar da ni, ni manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wa man ma iya da wanda suke tare da ni daga cikin mu'minai, aw rahimana, ko kuma ya ji kanmu bai halakar da mu ba, faman yujirul kafirina, to waye zai kara kafirai min azabin alim, daga azaba wacce take mai raɗaɗi. Tambayar da aka jefa musu kenan, ba su da amsarta. Ka gaya musu ya kuke gani idan Allah ya halakar da ni kamar yadda kuke faɗa, ni da muminai da wanda suke tare da ni daga cikin muminai, ko kuma a'a ya ki halakar da mu ya ji kanmu ya yafi mana, to waye kuma zai kara kafirai, wanda ma'ana wanda zai kare su daga azaba wacce take mai raɗaɗi, su da suke ikirarin su suke kan gaskiya, wa zai kare su? Qul huwa ar-rahmanu, kace shine Allah ar-rahmanu, amanna bihi, wanda muka imani da shi, shi zai kare mu ko ya ji kanmu. Wa alaihi tawakkalna, a gare shi muka dogara. Fa sata'lamuna man huwa fi balalin mubin, da sannu za ku sani wane ne yake a cikin bata mabayyani. Kul kace a ra'aitum, ya kuke gani, in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka wayi gari ruwanku ya zamto a ƙafe ya daskare, famai ya atikum bima'in ma'in, wane ne wanda zai zo muku da ruwa wanda yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa? Idan Allah ya ɗauke ruwansa, ruwa ƙasa ta tsotse ruwan, to waye ka gaya mu wanda zai baku ruwa wanda za ku yi amfani da shi? Wannan duk ni'ima ce aka tuna wa kafirai. Dan mai hankali ya kamata ya gane cewa ko ruwan da Allah yake baka ni'ima ce. Idan yau aka waye gari Allah di ya riƙe ruwansa, rijiyoyi suka kafe, famfuna suka kafe, duk wasu korama da kogi da waye suka kafe, to wa zai baku ruwa? To shine aka ce qul ara'aytum, ka gaya mun ya kuke gani, in asbaha ma'ukum gauran, idan kuka waye gari ruwanku ya zamto a kashe, kamar ya atikum bima'in ma'in, to wane ne wanda zai zo muku da ruwa wanda yake mai bubbugowa, ruwan da zai ci gaba da bubbugowa? A nan ana nufin ka gaya musu ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, waɗannan kafirai wanda suka kafircewa Allah suke jayayya akan ni'imar da Allah ya yi musu, ya kuke gani idan Allah ya halakar da ni da wanda suke tare da ni daga cikin muminai, ko kuma ya ji kanmu, to wane ne zai kare kafirai daga azaba wacce take mai raɗaɗi? Ma'ana ana nufin idan za ku iya tsame kanku, idan za ku iya kare kanku, to ku kare kanku daga wannan azaba wacce Allah yake mai in yayi nufin turo muku.
Ba wanda zai iya kame kansa idan Allah ya nufin turo masa azaba, sai mai ta hanyar tuba da komawa zuwa ga Allah da kuma komawa zuwa ga addinin Allah, domin ba abin da zai iya amfanar da kai in ba wannan ɗin ba. To sai aka ce a qul huwa rahmanu amanna bihi, ka ce shine Allah ar-rahmanu wanda muka yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma a gare shi muka dogara. Ana nufin amanna bi rabbil alamina ar-rahmanir rahim wa alaihi tawakkalna fi jami'i umurina. Ana nufin mun yi imani da ubangijin duniya, ubangijin talikai, ar-rahmanir rahim, kuma a gare shi muka dogara a cikin dukkanin al'amuran. To shine wa alaihi tawakkalna. Wata aya Allah yake cewa fa'buduhu wa tawakkal alaihi, ko ma'ana ku bauta masa ku dogara a gare shi. Fa sata'lamuna man huwa fi dalalin mubin, da sannu za ku sani wane ne yake a cikin bata wanda yake mabayyani, mu ko ku, daga cikin mu ko ku su waye zai zamto, ko kuma waye zai zamto a cikin bata mabayyani, ko kuma a'a waye zai kasance ya samu mummunar makoma tun a duniya sannan kuma a lahira ma ya samu haka. To shine fa sata'lamuna man huwa fi dalalin mubin, da sannu za ku san waye yake a cikin bata mabayyani ta hanyar riskar azaba tun a duniya da kuma lahira, nan ma ya riski azaba mafi tsanani. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, ana nufin idan ruwan Allah ya tafiyar da ruwa daga cikin ƙasa, ruwan ya tafi can ƙasa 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 ƙasa, sai ƙasa ta tsotse wannan ruwan gaba ɗaya, ba a taɓa samun duk haƙan da za a yi, ba za a taɓa samun ba. Gatari da za a zo da shi, da magirbi da za a zo da shi, da diga da za a zo da ita, da injin da za a zo da shi, da duk wani injiniya da za a zo da shi na duniya, ya zo a ce isaman muku ruwa, ka gaya mun wa zai samu muku da wannan ruwan in Allah ya tsotse, ya sa ƙasa ta tsotse wannan ruwan. Ana nufin ko wannan a duniya an samu wannan, akwai inda ake so za a haka bohol ko boholes. Idan ana so a haka za a je a yi surveying a duba, watakila za a ga kamar akwai alamar ruwa. Fa amma a zo a yi ta haka, a yi haka, a yi haka, a yi haka, ba za a taɓa samun wannan ruwan ba. Ƙarshe sai dai a haƙura a canza waje. Allah bai ba da ruwansa ba. Duk abin da za ku ba za ku samu wannan ruwan ba a duniyance kenan. Kamar yadda a shekarun baya da ake haka rijiyoyi masu zurfi, ana kiya ake zuwa a fasa ta. In aka ga dutse, watakila an fasa a ga cewa an fasa shi ruwa zai kece, amma duk da wannan akwai rijiyar da aka yi na santa shekarun baya, aka zo aka haka, aka haka, aka haka da daɗewa. To aka zo aka ga dutse, aka zo aka fasa nakiyar, amma duk da haka ba a samu wannan ruwan ba. Ƙarshe sai haƙura aka yi aka cike ta. To shine qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran, ka gaya mun ya kuke gani idan kuka wayi gari ruwan da kuke nema ya daskare, ko da ma ba misali gaba ɗaya daskare ba, a'a inda kuke so za a haƙa rijiya, an yi haka, an yi haka, an yi haka, duk wasu masu haka an kirawo su, duk wasu injiniyoyi an kirawo su, su haƙa su ma'ana su abin da za su a samar da ruwa ba su iya ba. To waye zai iya? Kamar ya atikum bima'in ma'in, waye zai zo muku da ruwa wanda yake mai bubbugowa a cikin wannan ƙasa? In Allah ya hana ruwan da za a samu, ba wani wanda ya isa. Wannan ma ya ishe ka aya ka nuna cewa Allah shi yake da iko akan komai. Yana daga cikin falalarsa da karamcinsa yadda yake ɓuɓɓugo muku da ruwa, yake gudanar muku da ruwa a cikin dukkanin ɓangarorin ƙasa, gwargwadon yadda bayi suke buƙata. Na daga abin da yake wani wajen ruwa mai ƙaranci, wani wajen kuma ruwa mai yawa ake buƙata. Akwai inda ake buƙatar ruwan da yawa, akwai inda ake buƙatar ruwan kaɗan. To Allah yana ba ku gwargwadon buƙatar ku ta 'yan adam, mai yawan ne ko kaɗan ɗin ne. Falillahi alhamdu wal minna, godiya ta tabbata ga Allah da baiwa, shi yake da ikon wannan. A ƙarshen wannan aya an rawaito abin da yake mai rauni. Idan aka karanta kul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in, akan ƙara a ce Allahu rabbul alamin, amma wannan yana da rauni, bai inganta ba.
A sunna ba abin da ake faɗa mafi inganci a wannan. Ko kuma inda alaysa Allahu ma'ana alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, a ce bala wa ana ala zalika min shahidin, shi ma wannan yana da rauni kamar yadda ruwayoyin suka bayyana. Inda ya inganta shine inda aka ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, sai ka ce subhanaka fa bala. Shine wannan wanda ya inganta, ana faɗan wannan hadisi ingantacce, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, sai ka ce subhanaka fa bala. Amma duk wannan bai inganta ba cikin suratu Tabara ɗin nan da muka karanta, abin da ake faɗa a ƙarshen ta, da kuma shi wancan alaysa zalika bi ma'ana alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, ba wannan ba, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin da aka faɗa, to ƙarshen ta da aka faɗa ita watin kenan, to shi ma wannan bai inganta ba. An gane ko? Wannan shine ƙarshen wannan sura a taƙaice, Suratul Mulk. Za mu ɗan shiga cikin sura, sabuwar sura a yanzu a taƙaice, ma'ana wacce Suratul Tahrim, insha Allah za mu fara.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أصر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعده وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Tahrim. A wannan sura madaniya ce, tana da aya 12 ko ayoyi 12. Bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ya kai wannan annabi, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik, kana neman yardar matanka. Menene dalilin da yasa aka saukar da wannan aya? Akwai magana guda biyu ta malamai, za mu zo za mu karanta. Magana ta farko shine wasu malamai suka ce dalilin saukar wannan sura shine a wata rana Nana Hafsa ba ta gida, ɗaya daga cikin matansa Nana Hafsa. To yana da baiwa Mariya ce Qibtiyya, shi manzo Allah mahaifiyar Ibrahim. To sai ya kirawo ta gidan Nana Hafsa ɗin kan shimfiɗarta kuma ya kusance ta. Saboda haka sai Nana Hafsa ta dawo ta gani, sai bata ji daɗi ba. Sai ta ce, sai shi kuma manzo Allah ya ce to abin da nake so da ke shine Abin da zan sa ko kuma abin da zan yi in wanke wannan abin da nai shine zan haramta ta a gare ni, ita wannan baiwarta daga yau ba ni ba ita, ta zama haram a gare ni saboda wancan abin da aka yi, duk da ya halatta. To sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya kai annabi, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik, kana neman yardan matanka. Ita wannan Hafsa din kenan, magana ta farko kenan. Magana ta biyu shine a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana shiga ɗakin Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, da ta ma'ana in ya shiga kullum, in ya shiga ɗakin ta za ta ba shi zuma, kuma shi da ma manzo Allah yana son zuma da abu mai zaki. To sai kishi ya kama Nana Aisha da Nana Hafsa, suka ce in ya shiga ɗakin ta yana daɗewa kafin ya fito saboda wancan zuman da take bashi. Sai suka ce to bari mu haɗa baki mana. Nana Aisha da Nana Hafsa suka ce in ya zo wajenki ki ce masa ya naji kana bakinka yana warin wata bishiya da ka ci ne, me ka ci ne, me ka sha ne? In ya zo waje na ni ma zan gaya mai, in ya zo wajenki ke ma za ki gaya masa. To saboda haka da manzo Allah ya zo wajen wannan Nana Hafsa sai ta gaya masa wannan magana. Da ya je wajen ita ma Aisha sai ta gaya masa haka. Sai ya ce ai ba wani abu da na sha ni a tunanina in ba wannan zuma da ita Zainab bintu ma'ana bintu Jahsh ta bani ba, shi kadai na san na sha, amma ban sha wani abu wanda yake mai wari ba. Shi kuma manzo Allah baya so ya ji an ce an samu wari a tare da shi ko wani canji. Sai ya ce to daga yau na daina shan zuma, tunda abin da yake haifan mun in na gifta za a ji wari ko wani canji, to daga yau na daina shan wannan zuma. To shine aka ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya kai annabi me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Zuman nan fa halal ne, ko kuma waccan baiwar halal ce a gare ka. Tabtagi mardata azwajik, kana neman yardan matanka Nana Aisha da Nana Hafsa. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, Allah ya ce hakika Allah ya farlanta a gare ku tahillata aymanikum, warware rantsuwowinku, ma'ana warware rantsuwar da kuka yi. Tunda manzo Allah ya ce ya rantsi daga yau ba zai sake shan wannan zuman ba, ko kuma a'a ya rantse wannan ita Mariyatul Qibtiyya ta haramta a gare shi. To sai aka ce ai an halatta muku ko an fallanta muku in kun yi rantsuwa za ku iya kafara, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Ma'ida, a fa kafaratuhu id'amu asharati masakina min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam zalika kaffaratu aymanikum idza halaftu. Wannan shine kafarar rantsarar ku idan kuka yi. To shine qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, hakika Allah ya farlanta muku me tahillata aymanukum, abin da yake warware rantsuwar da kuka yi. Wasu malamai suka ce manzo Allah ya yi kafara, wasu kuma suka ce a'a bai yi ba, saboda Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanukum wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Allah ya gafarta masa. Wasu malamai suka ce a'a manzo Allah bai yi ba, wasu kuma suka ce a'a yayi, ya yanta wata baiwa a madadin wannan. To shine wallahu maulakum, Allah shine mai taimakon, wa huwal alimul Hakim, kuma shine masani mai hikima. Wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha, yayin da annabi yake sirranta zance zuwa ga wani sashi daga cikin matansa, wace ce? Na Hafsa ake nufi a nan ba'd azwaji. Lokacin da ya shiga wajenta sai ya ce to abin da nake so da ke, wannan Mariyatul Qibtiyya din da na kusanta ki shiru kake gaya kowa, daga yau ma na haramta ta, ta haramta a gare ni, ki shiru da baki kake gaya kowa. To shine wa iza asarra nabiyyu ila ba'd azwaji hadithan, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake sirranta zance zuwa ga wani sashi daga cikin matansa, ita ce na Hafsa, hadisan wani zance da suka tattauna. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta bashi labarin sa, wace? Aisha radiyallahu anha. Sai ga Nana Aisha ta bada labarin da suka yi sirri da Nana Hafsa, an gane ko? Labarin da suka sirranta da Nana Hafsa, sai ji Nana Aisha ta bada labarin. To shine falamma nabba'at bihi, yayin da ya ga ta bada labarin sa, Sirrin da suka yi da Nana Hafsa, ita Aisha kenan radiyallahu anha. To shine wa azharahu Allahu alai, Allah ya bayyana masa a gare shi wannan labarin. Aka sanar da shi cewa ai ga wacce ta faɗa ita ce Nana Aisha. Wa azharahu Allahu alai, Allah ya bayyana masa a gare shi cewa ga wacce ta ba da labarin. Sai aka ce arrafa ba'dahu, sai mata bayanin wani sashi daga cikin labarin. Wa a'rada an ba'd, ya kau da kai da wani sashi, ba duka ya bata labarin, sai ya bata labarin kaza da kaza da kaza, sauran kuma sai ya shiru saboda karamci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma nabba'aha bihi, yayin da ya bata labarin sa, qalat man anba'aka haza, sai ta ce wa ya baka wannan labarin, labarin da ba wanda ya sani, ba wanda na faɗawa, ita na Hafsa kenan. Sai ta ce manzo Allah falamma nabba'aha bihi, yayin da ya bata labarin shi abin da aka gaya masa, qalat, sai ta ce man an ba aka haza, wa ya baka wannan labarin? Qala nabba'ani al-alimul khabir, sai ya ce wanda ya bani labari ko kuma ya bani labari, al-alimul khabir, masani mai ba da labari, shine Allah madaukakin sarki, shi ya bani labari. In tatuba ila Allah, kaga damirin guda biyu kenan. Aka ce idan kuka tuba ku biyun zuwa ga Allah, Nana Hafsa da Nana Aisha, kuka tuba zuwa ga Allah, faqad sabat qulubukuma, to haƙiƙa zukatanku sun karkata. Wa in tazahara, amma idan kuka yi taimakekeniya alaihi a kansa, kuka haɗa kai kuka yi masa taron dangi, shi manzo Allah kenan ko, wa in tazahara alaihi kenan, idan kuka yi taimaki juna a kansa, fa inna Allah huwa maulahu, to haƙiƙa Allah shine mai taimakonsa in kun haɗe masa kai. Wa Jibrilu, da mala'ika Jibrilu, shi ma yana daga cikin wanda zai taimake shi. Wa salihul mu'minin, da salihan mu'minai. Su waye salihan mu'minai? Sayyidina Abubakar da Umar su ake nufi. Wa salihul mu'minin wal mala'ikatu, haka ma mala'iku, ba'da zalika, bayan hakan, zahir, za su taimaka, su ma masu taimako ne. Kaga shi yake da rundunar taimako kenan ko? Aka ce idan kuka haɗe kai kuka taimaki juna a kansa, to wanda zai taimake shi shine majibincinsa, shine Allah, da mala'ika Jibrilu, da salihul mu'min shine sayyidina Abubakar da Umar, da mala'iku su ma a bayan haka za su kawo taimako nasu na daban. A sa rabbuhu, ana sa rai, ana fata ubangijinsa, in ɗallaka kunna, idan ya sake ku, ku matansa gaba ɗaya duk ya sake ku, an yubdilahu ko an yubaddilahu, biya halatta, an yubdilahu, da ya canja masa azwajan khairan min kunna, mata wanda suka fi alkhairi fiye da ku. Ana fatan Ubangiji sa in dai yau, ma'ana an yayi fushi ya ce duk yau ya sake matansa shi manzo Allah, to ana fatan ubangijinsa an yubdilahu azwajan khairan min kunna, zai canja masa mata mafi alkhairi fiye da ku. Waɗanne? Muslimatin, musulmai, mu'minatin, mu'minai, qanitatin, masu biyayya, su ne masu biyayya ga mazajensu. Sannan ne ta'ibatin, masu tuba, abidatin, masu bauta, sa'ihatin, masu azumi, tayyibatin, zawarawa, wa abkara, har da 'yan mata. An gane ko? To kaga duk wannan nau'in an gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kuka butulce ya ji, ma'ana kuka bata masa ya sake ku, to Allah zai canja masa wasu matan wanda suka fi ku alkhairi, wanda suke musulmai, muminai, masu biyayya, sannan masu tuba, masu bauta, masu azumi, zawarawa da 'yan mata. To a cikin waɗannan ayoyi, kamar yadda na faɗa, malamai sun ƙara juna ilimi akan dalilin saukar ita wannan sura. Wasu malaman suka ce dalilin saukar ita wannan sura shine ta sauka a cikin sha'anin ita Mariyatul Qibtiyya, wanda na ba da tarihin a karan farko, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kusance ta a shimfiɗar Nana Hafsa, kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Zaid bin Aslama, Yake cewa manzon Allah ya kusanci mahaifiyar Ibrahim a cikin gidan ɗaya daga cikin matansa, shine ma'ana ita ce Nana Hafsa, kamar da wata ruwaya ta faɗa, kuma a cikin gidan akan shimfiɗarta. To saboda haka to sai ta gani, shi kuma a wannan lokaci sai ya ce to ya haramta wannan matar akan kansa, tunda har aka yi wannan to daga yau ba zai sake kusantar ta ba, ya ma haramta ta, ya fitar da ita daga cikin bayansa, daga cikin matansa. To saboda haka sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Wannan shine abin da wasu malaman suka faɗa. Wasu malaman kuma suka ce wannan ya kasance ya zo a cikin wata wayar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin gidan Nana Hafsa a ranar kwananta. To sai bai samu Nana Hafsa a gidan ba. To da bai same ta ba sai ya kusanci ita wannan Mariya Kibbiya, Mariya Kibbiya. To sai ga Nana Hafsan ta zo. Da ta zo sai ta ce ya ma'aikin Allah, ka yi abin da baka taɓa yi ga a kwanan ɗaya daga cikin matanka ba in ba ni ba. Ta ce duk amana wannan abin da kai ba wacce ka taɓa yi wa in ba ni ba a cikin matanka. Saboda haka kuma wannan rana ta ce ya ma'aikin Allah, kuma a ɗaki na akan shimfiɗa ta kai haka. To sai manzo Allah ya ce shin yanzu ba za ki yarda ba in haramta ta a gare ni ita wannan baiwa, ba zan sake kusantar ta ba dan a wanke wancan abin da aka kin yarda? Saboda haka sai ta ce eh na yarda ya ma'aikin Allah, a yi haka. Saboda haka sai Allah ya ce me yasa kai ya kai wannan annabi kake haramta wa abin da Allah ya halatta maka dan neman yardan matanka? Ai ba su suka halatta ma ba, Allah ne ya halatta ma, dan haka wannan bai haramtu ba. Saboda haka wannan shine abin da wasu malaman suka faɗa, tabtagi mardata azwajik. Sannan a qad faradallahu lakum tahillata aymanukum. To a lokacin sai manzo Allah yake cewa Nana Hafsa kakkiya wa kowa wannan abin da ya faru, abin da ya faru akan ita wannan mahaifiyar Ibrahim Mariyatul Qibtiyya. Saboda haka ana na ita kuma Nana Hafsa tunda suna jituwa sosai da ita Aisha radiyallahu anha, to sai ta bata labarin duk abin da ya faru. To shine Allah ya ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Hakika Allah ya fallanta a gare ku abin da yake warware rantsa-rantsan ku idan kun yi. Ai akwai hanyar da ake bi a warware. In mutum ya rantse wallahi ba zan yi kaza ba, ko wallahi sai na yi kaza. Maza Allah dama ya faɗa a cikin hadisi, duk wanda ya rantse akan wani abu sai ya ga cewa abin da ya rantse a kansa ba shine alkhairi ba, to ya je wa mafi alkhairin ya bar wannan rantsuwar tasa, sai ya kafara akan wannan rantsuwar tasa. Kamar misali mutum ne zai rantse ya ce wallahi ba zan ƙara zuwa gidanka ba, wani ɗan uwansa ne ya ce ba zan ƙara zuwa gidanka ba wallahi. To sai ya ga cewa ai wannan rantsuwar kuskure ce, ya yanke zumunci. To sai ya zo ya kafara ya je wannan gidan nasa. Fa kafaratu id'am asharati masakin. Kafara ta farko shine ko dai ya ciyar da miskinai guda 10, aw kiswatu, ko ya tufatar da miskinai guda 10, ko aw tahriru raqaba, ko kuma ya yanta baiwa. Sai aka ce faman lam yajid fa siyamu salasati ayyam, wanda bai samu ba kuma sai ya azumin kwana 3, shikenan shine zalika kafaratu aymanukum idza halaftu. Wannan shine kafarar rantsuwan ku idan kun yi. To idan ya shiga gidan dan uwan nasa sai ya kafara ya karya wannan rantsuwan domin zuwan shi ya fi alkhairi. Idan kuma ina zuwa, idan kuma mafi ya rantse cewa wallahi ba zan ƙara ciyar da kai abinci ba, ko wallahi ba zan ƙara baka kaza ba, kamar yadda Sayyidina Abubakar yayi da Allah ya ce wala ya atali ulil fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Shine Misbah yana daga cikin wanda suka yaɗa ifki wannan zargi da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu anha, aka jefe ta da kazafin wai ta yi zina. Akwai wani bawan Allah da yake a gidan Sayyidina Abubakar, kaga ƴar Sayyidina Abubakar ce, kuma yana ciyar da shi, yana bashi abinci, yana bashi komai. Sayyidina Abubakar ran sai ɓaci, Yanda yake masa hidima, amma har da shi za a shiga cikin wannan jita-jita. Daga ranar sai ya ce na kore ka, ba zan sake ci da kai ba, ba zan sake baka abinci ba. To sai Allah ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Allah ya ce kada wanda suke a cikin ku su dinga rantsuwa ba za su ƙara ciyar da miskini ba, ba za su taimake su ba. Wal ya'fu wal yasfu, su yi afuwa su kau da kai. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Aka ce shin ku ba kwa so Allah ya gafarta muku? To a wannan lokaci sayyidina Abubakar ya ce na yafi mai, ya dawo a ci gaba da bashi komai, na yafi, na yafi, ya dawo. Wannan shine kaga ai da ya ce wallahi kaza ko ba zai ƙara ciyar da shi ba, amma saboda mai Allah ya nuna masa alkhairin abun, to sai ya karya wannan rantsuwar tasa. Me tambayar ka? Eh, duk wanda kai yayi ka ciyar da miskinai din a lokaci ɗaya, a ciyarwa ɗaya, eh, ciyarwa ɗaya ko mutum 10, ko ka ciyar da su a lokaci ɗaya kwano 10 wanda za su ƙoshi ake nufi ko? Eh, in kana cin nama da sauran sai ka ba su ko? Nama da komai.
Daidai ƙoshi ko kuma dai
Eh, yanda za su ƙoshi. Ana tsakatsakin mutum ko? Na san mutane iri-iri ne ko? Akwai mutane kala uku. Akwai mai cin abinci ya wuce kima, akwai na tsakatsaki ko? Akwai wanda yake ƙasa-ƙasa. To sai a tsaya a tsakatsaki ko? Ka san wani ka mai daro guda cinye shi zai cinye shi. To a samu wanda suka fi majoritin mutane normal cin al'ada, sai ka ciyar da miskinai guda 10, ko ka ɗinka musu kaya set guda, ko riga da wando har da hula, sai ka ba su mutum 10. Kaga ba karama aiki ba ne ko? Ko ka yanta baiwa in akwai kenan, ko sai ka yanta su. Ana samun bayi ko? Ai babu ko? Ba bayi. Sai in babu ba za ka iya ba duk waɗancan, in ba za ka iya kaza ba za ka iya kaza, sai aka ce kai azumin kwana 3 shikenan a jere. Na na? A'a, ya danganta. Bauta yake yi a can ɗin, ai yana da yanci ko? Wannan ladansa daban, kamar da malamai suka bayani. Wani ai sata akuya yayin misali ko? Ta ritsa da shi ya shigo lungu aka ritsa shi, farawan ya sata akuya ya gudu, shi kuma aka kama shi, sai tsautsayi ya faɗa kansa, aka ce to gidan bursin shekara 10, dubu kaza tara kai da ita 20,000 ko 30,000, in ba haka ba zai shekara 10 a gidan bursin, shi kuma ba zai iya biya ba, sai ya zauna a cikin gidan bursin. Wani kuma sai ya je yan toshi, kaga zai samu ladan yantawa ko? Saɓanin shi wancan bauta ce yake ƙarƙashin bawa, zai iya sai da shi, zai iya ba da shi kyauta, zai iya yanta shi, shine bayi kenan abin da ake nufi kenan. Akwai bambanci da wancan. Wancan daban, ka je gidan gyaran hali ka fito da mutane guda 10 ko 30 ko 20, wanda za ka samu lada mai girma a wajen Allah subhanahu wataala, dalilin mai kwato musu yancin su da shaƙar yanci da za su fito su ci gaba da rayuwa kamar yadda al'umma suke rayuwa. An gane ko?
Gidan marayu fa.
Gidan marayu. Eh, gidan marayu daban. Ai marayun kala kala, in ka je za su yi maka bayani. Akwai wanda ake samu iyayensu an zo an yi hatsari, uwa da uban sun mutu, an rasa suwa iyayen, sai a ɗauke su sai a kai su. Irin wannan ake samu a gidan marayun. Akwai wannan nau'in farkon. Akwai na biyu wanda suke yin ciki su je su jefar da su, shi ma ana samu a gidan marayu. Sannan akwai wanda rigima ce aka ta kacame tsakanin miji da mata, wannan ya ce ɗansa ne, wannan ya ce ba ɗansa ba ne, shari'a sai ta ƙwace sai a kai gidan marayu. To duk nau'in su ne wannan, ko dai wancan ko wannan ko wannan. Sannan akwai wanda kuma ake tsintar su ma ba a san dalili ba. To gidan marayu su ma in za a iya baka, sai ka je a rubuce a gwamnatance ka ya zamto an baka shi wannan yaro ko yarinya, ka rubuta ka ɗauke shi a matsayin ɗanka, ka ci gaba da lura da shi. Wasu da yawa sun zo sun karɓa sun aurar, in kuka je za ku gani sun karɓe su, wasu sun aure su, wasu kuma a'a sun karɓa sun zama 'ya'yan sun aurar da su ma. Da suka aure su, in ka je da sallah za ka ga irin gashi har sun yi 'ya'ya ma su matan cikinsu. Saboda haka sun yi 'ya'ya sun zo ganin gida ma, su wasu gida nan ne gidansu. Na. Na?
Eh, ita waccan ta gidan marayu, eh, za ka yi auren ta mana. Ai za ka yi auren ta. Ka ga nurin ala nur kenan ko? Za ka kiyaye, za ka kiyaye amana, amma ake magana ko? Kaka je ka ci amana ko? Ba ai ka bace ai ko? Ai baka san iyayenta ba. Tsinto ta kai, dan ka tsince ta ai ta halatta a gare ka. In za ta amince ta aure ka baka tsufa ba, shikenan sai ta aure ka ko? In kuma ɗanka za ka aura sai ka aura. In kuma ta amince za ta aure babanta, babanta na mujazi kenan ko? Ba na hakika ba. Eh, na ɗanka. To, eh, na gane, wai yana magana akan kamar jaririya ka ɗauko a gidan marayu, kuma ƙaramar yarinya ce bata isa bata wuce shan nono ba. To akwai yaron ka ana shayar da shi, sai mataka kenan tana shayar da shi, sai ka haɗa wannan yarinya a ci gaba da shayar da su. Wannan ya zama ɗanka ko ta zama ƴarka, ta haramta ka aure ta, ɗanka ma ya haramta ya aure ta saboda mai shayarwa. Domin annabi ya faɗa cikin hadisi, ya harimu mina rada'a ma ya harimu minan nasaf. Abinda sha ma'ana nasaba take haramtawa, shayarwa tana haramtawa. Domin wata ruwaya ta ce khamsu, ma'ana khamsa ma'alumatin ko yuharrimna, shayarwa guda biyar ita take haramtawa. Shine a zo da jariri a bashi shaye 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 ƙoshi so ɗaya kenan, a sake zuwa da shi so na biyu ya sha ya sha ya sha ya ƙoshi har so biyar. In ya sha biyu ba ya haramta, ko uku ko huɗu ko biyar, har sai an yi guda biyar. Dan tsotsa ɗaya biyu wannan baya haramtawa. Masatain wala masatain a cikin hadisi ko aka ce tsotsa ɗaya ko biyu ba ta haramtawa. Kamar yadda mata suke a gidan biki ko dan wance yana kuka sai a ce to bara ɗauka mashi nono ko wannan dan tsotsa ɗaya biyu wannan baya haramtawa. Sai dai idan ya sha nonon wannan matar har sau biyar sha wanda zai ƙoshi. Sannan sharaɗi na biyu, yana cikin shekara 2 zuwa ƙasa, shekara 2 zuwa ƙasa. Wanda yake daga shekara 3 zuwa sama ko ƙato ya sha nonon mace, wannan bai haramta a gare shi ba. Ana yawan tambaya ko kamar yadda Salim shi ma wanda lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga wajen matansa, aka ce to ya ma'aikin Allah ka sa shi Salim ya girma, manzo Allah baya so ya shiga cikin gidansa, to sai ya ce me zai hana ita a samu ya sha nonon ɗaya daga cikin matan manzo Allah din, ma'ana a tatso a wani abu a bashi. Aka tatso aka tatso aka bashi su biyar ya sha. Wannan kususiya ce ta annabi, wani ba zai haka ba. Kai babba dan ka sha nonon mace ko su miliyan ne, wannan ba zai haramta maka ba, tunda me baya a matsayin abincinka. Nono yana haramta in ya zamto yaro a matsayin abincinsa yake a shekara 2 zuwa ƙasa, amma in ya wuce shekara 2 zai iya rayuwa da wani abun ba nono ba. To daga nan nono baya haramta irin waccan haramta da aka ci kamar yadda ka tambaya. Idan aka haɗa yarinya da yaro wanda ka ɗauko, ko kuma yarinya da ka ɗauko daga cikin gidan marayu, aka haɗa ta da wannan yaron da ake sha, wato haramun ne sai a wuri juna wannan yaron da yarinya. Sannan wannan mutumin da wannan mata iyayensa ne, sun zama iyayensa na shayarwa. An gane ko? To wannan shine abin da ake nufi. Na eh a ba gado, ai ba mahaifinsa ba. Ita shi gado ana cin sa ne ta hanyar haihuwa. Idan ka duba cikin ayatul suratul nisa, akwai abubuwan da suke janyo cin gado. Akwai wanda suke furu ɗin nan da aka faɗa, da Allah ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad. Tun daga nan aka fara bayani. Na ɓangaren farko, haihuwa tana sa a ci gado, ‘ya'ya za su ci gadon iyayensu mata ko maza. Sannan surunkuntaka, macen da ka aura ita ma za ta iya cin gadon ka, dalilin me? Aurenta da kai, kai ma za ka iya cin gadon ta. Sannan aka ce iyaye su ma za su iya cin gadon ka saboda haihuwarka da suka yi, ko dai babarka ko babanka ko kakanka ko kaka sama sama sama, ya danganta. Wasu in suna nan ba suna hana wasu cin gado, ko dalilin wasu wasu ba sa cin gado ba. Amma ana nufin wannan ɗabaƙat ɗin, nau'o'in da in dai ba wannan ba, saboda haihuwa ko saboda auratayya ko saboda aure kamar da na faɗa, ko ya zamto mahaifi ne Ko ɗa ne, wannan su suke sa a ci gado. Amma dan mutum ka ɗauke shi a matsayin ɗa wanda ba kai ka haife shi ba, wannan baya halatta ya ci gadon ka. Aya ma ta sauke wannan tabanni da aka yi a lokacin suratul Ahzab, kamar da za mu zo Allah ya kai mu da rai da lafiya za mu karanta wannan sura, lokacin da manzo Allah ya riki Zaidu bin Harisa a matsayin ɗansa, ake kiransa da Zaidu bin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya riƙe shi a matsayin ɗansa. Da haka suke wannan al'ada, mutum sai ya samu yaro ya riƙe shi ya ce wannan shine ɗana, in na mutu zai gaji ni. To sai Allah ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikwanukum fid dini wa mawalikum. Can kuma sai Allah ya ce wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah. Ulul arham, ma'abota jini da tsatso, su suka fi cancanta su ci gado. Sai aka ce daga rana an sauke wannan tabandi. In ka riƙe ɗa ka ɗauko shi a gidan yari ko a gidan marayu, ko a'a wani ƙaninka ne ya baka ko wani ɗan uwanka ne ya baka, ka riƙe shi a matsayin ɗa, komai da komai ka sa shi cikin 'ya'yanka, to wannan ba zai ci gadon ka ba, zai ci gadon. An haramta wannan, an sauke wannan hukuncin. Duk yanda ka riƙe shi kuwa, ko da ka ɗauke shi a matsayin ɗanka. Shi yasa bayani yana da daɗi. Idan ka riƙe yaro, in ya kai ga lokacin da za a yi masa bayani, a yi masa bayani lokacin da zai fahimta. Akwai yarinyar da tana nan, wata mata ta ɗauke ta har ta zama budurwa, amma ba ta ɗauka ba mahaifiyarta ba har yanzu a halin da ake ciki yanzu. To kaga wannan ranar da za a fara akwai tashin hankali ko? Akwai tashin hankali. Mahaifiyarta ta mutu ne ita yarinyar tun tana karama, ta haife tana haihuwarta ko juya ba ta ba mahaifiyar ta mutu. To ita kuma wannan mata sai ta ɗauke ta, ta shayar da ita, ta raine ta har zuwa yanzu yarinyar ta zama budurwa, ana shirin za a yi mata aure. Ba ta san mahaifiyar ba, taɓa ganin mahaifiyarta ba, ta ɗauka wannan ba ita ta haife ta. Saboda haka kaga irin wannan ai in ba bayani za ta ɗauka ai mahaifiyarta ce, in ta mutu za ta ci gadon ko, sai ai ta rigima da ita, ta ce ai baba ta ce. To kaga dole ya kamata a ringa bayani a irin waɗannan abubuwa. Lokaci ya riga ya cin mana, a za mu dakata insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe za mu ɗora bayani da karatu a cikin wannan sura mai albarka, suratul Tahrim. Abinda na faɗa daidai Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda na yi kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗun su ka sa ka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa aljanna muku musu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Sannan halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da kuma talauci Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako daga gare ka da rahmatuka ya arhamar rahimin. Sannan ibada ta azumi da addu'o'i da kuma salloli da muke gabatarwa a wannan wata, wanda muka yi da wanda za mu yi a nan gaba, Allah karɓa mana. Allah ka kaddara mu cikin waɗanda za a yanta daga shiga wuta har abada a cikin wannan wata mai albarka, tare da iyayenmu da matanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da. Kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.